A yau muna ɗauke da labarai da dama. Labarin Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso, Mali da Najeriya. Ambasadan Shin da yake ƙasar Nijar ya ba da kyautar kuɗi naira miliyan 25 ga gwamnatin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin gidauniyar nan ta ceton ƙasa. Ƙungiyar CEDEAO, ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta ba da wani tallafi na kuɗi a ƙasashen da suke yankin Sahel, ƙasar Burkina Faso, Mali da Nijar, inda ta ba su kyautar kuɗi naira miliyan 2 na dola a kowace ƙasa domin yaƙi da ta'addanci. Ƙasar Burkina Faso sun sauke duk wani yare a matsayin babban yare, sun ɗauki yarensu na ƙasa a matsayin shi ne yare na farko kakin wani yare. Sun sauke yaren Faransanci a matsayin babban yare na ƙasa. A bisa yanar gizo, bisa shafin Facebook ne muka ga labaran ƙungiyar CEDEAO da cewa ta ba da tallafi ga wannan ƙasashe guda uku, Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mali, inda ta ba da kuɗi miliyan 2 na dola a kowace ƙasa domin yaƙi da ta'addanci. Menene ra'ayinku dangance da wannan kyauta tallafin kuɗi da ƙungiyar yammacin raya tattalin arzikin yammacin ƙasashen Afirka ta ba wannan ƙasashe guda uku? Duk da mun ga wannan ƙasashe sun hita ƙungiyar G5 Sahel domin sun ce tun kafa ta ba su ga abin da ta barkata ba. Ƙungiyar CEDEAO ta yi watsi da ƙarar da lauyoyin Jamhuriyar Nijar suka kai ƙarƙashin majalisar wannan ƙungiya domin cewa saka ma Nijar takunkumi ba bisa ƙa'ida ba. Menene ra'ayinku? Wane fata kuke ma Jamhuriyar Nijar? Ku mana sharing wannan bidiyo, ku liking, da fatan